Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na 14. Bayan sun isa asibitin aka shiga da Safna ciki, Jalal ya so ya shiga suka dakatar da shi. Komawa gefe yayi amma ya kasa tsayuwa guri ɗaya, sai naushin hannun shi na hagu yake da hannun shi na dama. Ummi kuwa tunani ne ya dame ta, don haka ta matsa kusa da Alhaji tana share zufa ta ce, Alhaji, ka san abin da Safna ta gani ta shiga wannan halin? Hoton Sadot ta gani fa. Da sauri Alhaji ya miƙe ya cire hularsa ya fara fifita da ita yana zagayewa kamar yadda Jalal yake yi. Ummi ta miƙe ta bi bayan shi tana ƙoƙarin magana, Alhaji ya dakatar da ita. Kar ki ce komai, ki bari yarinyar ta samu lafiya tukunna. Komawa ta yi ta zauna, zuwa can ta sake miƙewa. Daga can suka ga an turo ƙofar, Dr. Suleiman ne ya fito. Da sauri Alhaji ya bi bayan shi. Jalal ma miƙewa yayi amma Alhaji ya waigo ya ce, koma Jalal. Bayan ya shiga Dr. Suleiman ya ce, Alhaji, haihuwa ce, sai dai muna tunanin yarinyar ba za ta iya haihuwa da kanta ba sakamakon jinin da ya hau sosai, sai dai ku yi mata addu'a. Hankalin Alhaji ya a haka Alhaji jiki ya fito babu ƙwari. Jalal ya miƙe ya ce, Daddy, mutuwa ta yi ne? A'a Jalal, tana nan daren daranta, haihuwa ce, amma Jalal ka yi ta mata addu'a, Allah ya raba su lafiya. Jalal bai yadda ba da abin da Daddy ya faɗa ba, don haka ya fara share hawaye. Alhaji ya kira Anti Nusaiba ya gaya mata halin da suke ciki. Nan da nan sai ga su ita da matar Baba Salisu suna riƙe da kayan bebi. Ganin Ummi a gurin abun ya ba su mamaki. Ƙarfe 2:46 na yamma suka ji Safna ta yi ƙara. Miƙewa Jalal ya zai shiga. Anti ta riƙe shi ta buɗe baki za ta yi magana suka sake jin wani ihu. Wannan karon sai da Alhaji ya sa hannu suka iya tare shi yana faɗin, Daddy, kuka fa take yi. Haka suka yi ta bashi baki. Juya ya fita ya samu wani wuri, wani dutse ya zauna sai share hawaye yake ta yi. Yana zaune a gurin anti ta fito da gudu tana dariya. Jalal, albishirinka. Miƙewa yana ƙoƙarin share hawayen shi ce, anti ta haihu ne? Jalal, mu gode wa Allah, Safna ta sauka lafiya, mun samu yan biyu. Jalal ya zaro ido ya ce, anti da gaske? Cikin sauri ya nufi ciki ya same su Alhaji sai dariya suke. Alhaji ya dafa Jalal ya ce, Jalal, kuka ya ƙare ko? Kunya ce ta kama Jalal, ya yi ƙasa da kai yana murmushi ce, Daddy, wai da gaske yan biyu ne? Alhaji ya ce, yan biyu ne Jalal, mace da namiji, kana mamaki ko? Ikon Allah kenan. Bayan an gama gyara jarirai aka ba su damar shiga, Ummi ce kan gaba, tana shiga ta soke idanunta akan Safna, da sauri ta rintsa ido gurin ta nufa ta kira sunanta ta ji shiru. Alhaji ya ce, Zaliha, ki rabu da ita, kila bacci take. Daidai lokacin Nusaiba ta ɗauki macen ta kalle ta sannan ta miƙa Alhaji ta ce, yaya, ga matarka. Ta juya za ta ɗauki ɗayan ta gan shi hannun matar Baba Salisu. Haka suka taru suna kallon yaran gwanin ban sha'awa. Shi ko Jalal gurin matarsa yake son zuwa amma Ummi tana jikin gadon, don haka ya kasa zuwa wajen. Alhaji ne ce, Jalal, ya na ga ka koma gefe, ka zo ka ga yaran mana. So kai yayi ya kalli Safna ya ce, Daddy, ina zuwa. Alhaji ya fahimce ce ka zo ka gansu mana, Safna ai bacci take yi. Da saurinsa ya ce, Daddy, ba bacci take ba, idon ta biyu. Sai da Alhaji ya kalli Safna sannan ya ce, Zaliha, fito daga nan wurin. Cikin sauri Ummi ta fito daga gurin, duk a ruɗe take, so take kawai Safna ta tashi. Jalal yana isa gurin ya duka yana wa Safna magana a cikin kunne, zuwa can ta fara magana a hankali cikin kuka. Jin Safna na kuka yasa duk suka maida hankalin su gurin, amma ba su ji me suke faɗi ba. Jalal ya ɗago hankalin shi a tashe ya kalli Ummi ya haɗa rai. Ummi ta tsargu ta ce, Jalal, me Safna ta ce maka? Yayi kamar bai ji ba ya miƙa Alhaji hannu ya bashi yaran ya ƙure su da ido. Lokacin da aka sallame su Alhaji ya ce a wuce da ita gidan Hajiya. Motan Jalal ta shiga, su Anti Nusaiba ma haka. Hajiya ta tare su da murna, Nusaiba ta miƙa mata yaran ta kalle su tace, ikon Allah, ga Jalal ga Safna. Hajiya Fatima ta shigo riƙe da Safna ta zaunar da ita akan kujera. Jalal ma ya shigo ɗauke da kaya ya ajiye a gefe. Hajiya ta kalli Jalal ta ce, yaya haka kuma Jalal, menene haka? Kai da ka samu karuwa kuma menene naka na haɗa rai? Ta kalli Safna ta ce, auke ma kuka kike? To abin naku ba na lafiya ba ne. Anti ta ce, Jalal, ni ma na kula akwai abin da yake faruwa, har Anti Zaliha ma akwai abin da yake damunta. Ko kallon yaran ma bata yi ba. Hajiya ta ce, tunda sun ƙi su magana kira min Alhaji har Zalihar. Wannan ai iskanci ne, Allah ya muku kyauta ku zo kuna ta fuska. Suna cikin haka Alhaji ya shigo, Ummi na biye da shi a baya, hannu ta riƙe da wannan hoton. Bayan sun zauna Hajiya ta ce, ni fa kun sa ni a duhu, wai me yake faruwa ne? Alhaji ya ce, Hajiya, wani babban al'amari ne yake shirin faruwa. Ya karɓi hoton hannun Zaliha ya miƙa wa Hajiya ce, wannan hoton Safna ta gani, kawai sai gani suka yi ta faɗi, shine muke tunanin ko ta san su ne. Hajiya kallon hotunan ta ce, wannan ai Musa ne. Alhaji ya ce, Hajiya, wani Musa kuma? Ta ce, Musan iya mana. Ko kana nufin baka gane shi ba ne? Alhaji kallon hoton yayi sosai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safna na daga gefe kuka kawai take, muryan Hajiya ta ji tana faɗin, Safna, kin san Musa ne? Cikin dashewar murya ta ce, babana ne. Hajiya ta zaro ido, Safna, ko dai kama suka miki da wannan fa?
Ɗan yayata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Yanzun nan kina nufin ke jikar Iya ce? Cikin kuka ta ce eh. Kowa falon gumi ne yake karyo mishi, ita kuma Ummi hankalinta ya fi na ɓarawo tashi. Hajiya ta share zufan da ya karyo mata ta ce, ke Zaliha, ina kika samu wannan hoton? Jalal na jin an yi ma Ummi wannan tambaya ya fita a falon don yana jin kunyar abin da Ummi ta yi. Cikin kuka ta ce, Hajiya, wannan matar ita ce kanwata da nake baki labari. Zaro ido Safna ta yi ta miƙe ta ce, Ummi, kina nufin ke ce yar uwar mahaifiyata? Ina, wallahi wallahi ba zai yi ba, gara na ga mutuwata da na ga wannan ranar. Antini sai bata kama Safna ta zaunar da ita tana faɗin, Safna, ki nutsu mana, baki san jikinki babu ƙwari ba ne? Safna ta ce, anti, ni ki sake ni, tafiya ta zan yi, wallahi ba zan zauna ba. Kowa a falon share hawa yake, sautin kukan Ummi kawai kake ji. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, Safna, zo ki zauna. Bata yi musu ba, kusa da Hajiya ta zauna. Hajiya ta kalli Safna ta ce, tabbas biri yayi kama da mutum. Lokacin da Hanne ta zo gidan nan, Zaliya ta tambaye ta amma sai ta ce ba ita bace. Kuma ni ma na tambaye ta ina yar kishiyarta da ta bari, sai ta ce min tana gurin dangin mamarta. Hajiya ta nisa ta ƙara cewa, to me Hanne take nufi da haka? Alhaji ne ɗago ya ce, Hajiya, ga dalilin nan ta nan ba ta san inda yarinyar take ba. Kame kame take tunda su ta ce musu tana gun dangin babanta, ke kuma ga abin da ta ce miki. Hawaye ne yake zuba a fuskar Hajiya ta ce, amma ko in dai haka ne ni kaina na ci amana. Dan tun lokacin da aka ma iya aure da baban Musa danginmu duk suka guje ta saboda mijin da ta aura ba mai ƙarfi ba ne. Babu mai zuwa inda take sai ni, dama mu biyu ne mata sai yayyanmu maza guda uku. Haka in naje iya za ta yi min ƙorafin ita ba mai zuwa gurinta. Ni ce ma mai lallashinta har sai na ga hankalinta ya kwanta. Ana cikin haka ni ma aka aurar da ni. To tun daga wannan lokacin ban sake zuwa gurin ba sai da iya ta haifi, sai da ta haifi Musa mijinta da kanshi ya zo ya faɗa min. Ba laifi dangi sun je. Tun daga sunan Musa ban sake zuwa ba, sai dai ita tana nan tana zuwan gidana akai-akai, don haka ban cika damuwa ba dan bata rufe wata wata ba ta zo ba. Haka muka ci gaba da tafiya, sai da rashin lafiya kowanne babban abu ne muke zuwa gurinta, duk da cewa ita da koyaushe tafi take kuma duk wani sha'ani sai dai in bata ji ba ko kuma bata da lafiya. Bana manta zuwanta na ƙarshe gidan nan, nasiha ta yi min akan zumunci, ko sati ɗaya ba a yi ba muka ji labarin rasuwarta. Kuka ne ya ci ƙarfin Hajiya, ta jawo Safna tana faɗin, na ci amanar iya. To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma da like, mu haɗu a page na gaba.